Idan wannan shine farkon zuwanka, ka daure ka yi mana subscribing, sannan ka yi mana liking, sannan ka yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A yau na zo muku da wani application mai matuƙar muhimmanci. Wannan application yana da muhimmanci sosai. An yi shi ne da wani tsari wanda idan mutum ya yi rijista da shi, abin da yana da yawa sosai wanda application ɗin nan yake yi. So a taƙaice dai wannan application ɗin application ne na social media, amma kuma ba iya abin social media ake yi a cikinsa ba, wato yana da tsari na wallet wanda akwai abubuwa da ake yi wanda za ka rinƙa samun kuɗi a ciki. Sannan kuma za ka iya amfani da wallet ɗinka ka dinga sa kuɗi ka dinga cirewa kamar yadda sauran wallet suke, kamar irin su Opay, su Moniepoint da sauransu. So wannan application ɗin duk yana da wannan tsarin. Sannan kuma ɓangaren social media ɗin sun tsara shi ne kamar irin su tsarin irin su Facebook da su TikTok da sauransu, wanda ana yin monetizing, kuma duk lokacin da ka kai tsarin yin monetizing, direct za su rinƙa sa ma kuɗinka a cikin wallet, za ka iya transfer ɗinsa duk bankin da kake so cikin sauƙi. Sannan kuma wannan application ɗin, duk lokacin da mutum ya yi rijista da shi, ya yi activated ɗin account ɗinsa, wato ya sa kuɗi a wallet ɗinsa, to wannan kuɗin da ya sa ya zama kamar ya sai share ne, wato kamar ya sai wata share ne a cikin wato shi wannan application, wanda duk lokacin da kamfani yake ƙara samun kuɗi, to kai ma za ka ringa samun kuɗi. So abubuwan dai da yake yi application ɗin nan suna da matuƙar yawa kuma suna da matuƙar amfani. So ga guri nan da aka rubuta "Download on the store" ko kuma "Get the app", so za ka iya downloading a Play Store. In kuma kana da shi, sai ka taɓa open. To na taɓa wajen downloading a Play Store, gashi na kamar yadda kuke gani ya kawo ni cikin Play Store kuma ya sa min open. To sabida na riga na yi installing ɗinsa, na yi downloading, na yi komai da komai. So gashi nan na taɓa open. Wannan shine wato yadda application ɗin yake da sunansa da komai da komai, wanda da ka taɓa wajen application ɗin ya buɗe, zai kawo ka wajen sign up ɗin nan. Gashi nan na taɓa inda aka rubuta sign up, wato zan yi register kenan. Sai ku ga yadda ake register ɗin. So da ya kawo ka waje na farko, shine nan inda zaka sa sunanka, nan kuma zaka sa email ɗinka, sai kuma nan zaka zaɓi gender ɗinka, kawai sai ka taɓa inda aka rubuta continue. So yanzu zan sa wato sunana da email ɗina da gender na, kawai sai na taɓa continue. So bayan na sa suna da gender da email, na taɓa continue, ya kawo ni nan gurin. So nan gurin kuma shine inda ake creating password. To yanzu zan yi creating ɗin password ɗina, sai na taɓa accept, kawai sai na taɓa register. Gashi nan na sa email ɗina kamar yadda kuke gani, zan yi ticking wajen accept ɗin nan. Gashi nan na taɓa ticking ɗin nan, sannan na taɓa register. Za su tura min code a cikin email ɗina. Bari na je na ɗauko code ɗin na sa. So gashi nan na ɗauko code ɗin na sa kamar yadda kuke gani. So gashi nan ya tafi yana running. So yanzu gashi nan ya rubuta "Verification successful". Yanzu shikenan, na yi verifying, ko in ce na yi register na shi wannan wato application ɗin kamar yadda kuke gani. So yanzu mun riga mun shigo ciki. To kun gani, gashi nan za ku ga yana da tsari ne, ga wajen profile. So bari na shiga na ɗauko hoto na sa. So gashi nan na ɗauko hoto na sa a cikin gallery ɗina. So wannan dai shine a taƙaice yadda ake rijista da shi wannan wato sabon application. So akwai guri da zaka zaɓa, zaka zaɓi wato industries, kamar yadda irin tsarin su TikTok ne. Duk lokacin da kai rijista zaka ga sun tambaye ka me wani irin videos kake so ka rinƙa gani, sai ka zaɓi irin field ɗin abubuwan da kake gani. Ok, ba a zaɓa da yawa, ina ga kamar guda huɗu kenan ko biyar ake zaɓa. So nan gurin shine inda ake activating na wallet. So duk kuɗin da ka sa kamar ka sai wato wani hannun jari ne a cikin wato shi kamfanin wannan application ɗin. So gashi nan in ka taɓa nan gurin zai kawo ka inda zaka cike nan gurin, ka sa BVN ɗinka, ka sa sunanka, sai ka yi creating wallet. In ka yi creating wallet, sai ka sa kuɗi a ciki, shikenan ka yi activating. So wannan dai shine a taƙaice wato yadda ake saita abubuwan nan. So kun gani, za ku ga videos ne suna ta wucewa, za ka yi rinƙa kallon bidiyo kamar yadda dai wato irin tsarin Facebook da TikTok da su YouTube, so haka suka tsara wannan application ɗin. So yana da matuƙar muhimmanci sosai sabida shi yana ɗauke da wallet ɗinsa.
Wanda duk lokacin da kai monetizing, direct za ka rinka wato receiving cash ɗinka a cikin wallet ɗinka. So ga wajen settings na menu. Ok, bari na ƙara komawa. So bari mu shiga wajen wannan. Idan ma baka yi activating da wuri ba, nan gurin wallet ɗinka ne, nan ne inda za ka rinka shiga wallet. To kun ga ban yi activating wallet ɗin ba, shi yasa za ku ga ya ƙara nuna min. To zan yi activating ɗin wallet ɗin insha Allah. Nan kuma wajen settings ne, inda za ka ga wato referral link ɗinka, za ka iya tura referral link ɗinka duk waɗanda suka yi rijista a ƙasanka. Kuma wani abu da ya kamata na gaya muku, a yanzu mutum miliyan 1 kawai suke buƙata, wanda su ne kamar za su siya share ɗin nasu. Idan aka wuce miliyan 1, shikenan, sun gama siyarwa.
Kar a manta a yi mana subscribing, sannan a taɓa ƙararrawa, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode.